Ƙofa littafi na 31. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa, littafi na 31. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 30 daidai, mun dakata ne daidai inda Allah baki haƙuri, na ga dai saboda Allah ne, kuma wannan maganar ma na manya ce ba naki ba. Dariya ne, shikenan, Allah ƙara buɗe hanya na arziki, amin. Alamar kira na ji ya shigo wayar, ko da na duba Nafisa ce. Nurul Kalbi, zan ɗauki waya, Nafisa na kira. Allah sarki 'yan makaranta, da zuma gama waya da ita, ai nake faɗa mata wayar hannunki za ta amsa, na gaji da ganinki da shi, zan canza miki wata. A littafin da gabata masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba, in ji shi da faɗa ɗan Salamatu ko. Mun gode mai gida, muka yi sallama. To, yanzu sai mu ɗaga kawai. Ina ɗagawa ta faɗa min, "Anti Farida, gaskiya kin daina sona saboda dakta ya dawo shine kika bar shawara da ni ko? Allah wuce zuciyar my sister, me yayi zafi haka? Kwata kwata ke da ba kwa ke da ya ba ku kyauta min ba kwata kwata. Na ce zan shigo za mu fara shirye-shirye da ni da ya hana ni wai saboda exams da muka fara. Ashe dakta ya biya kayan ƙofa shine ma ko ki faɗa min ko?" Nafisa: Wallahi kila ki riga ni ma ji, domin ni da dawowa ta ma kenan daga ofis daga kayan, har yanzu ma bai zo ya kwasa ba. Kyale dan iska, burin borin kunya ya hana shi zuwa ai. Ya kwasa, yana cewa ko ba za a iya biya ba ne. Idan ma kin tashi aure ya zo wurin ɗaurin auren ya mana tonon asiri, sai ya ji akasin haka ko? Shege kawai. Kyale shi, Allah ya fi shi ai. Yanzu dai ba wannan ba ma, an fitar da anko ne? Ka ji my sister da wani magana. Wani anko kuma? Bikin da aka saka wata ɗaya, 28 ga watan Disamba, yanzu muna 16 ga watan Nuwamba, har wani anko za a tsayar a fitar? Dokta ya faɗa min komi anti, amma dai ko ɗan kamu ne don Allah dole mu shirya ko da a harabar gida ne tsakanin mu da ƴan uwanmu, ko ba haka ba? Wannan shawarar ku ne da anti Salma, babu ruwana a ciki. Mijina ya ce baya son hidima bidi'a. Walima kawai za mu yi shiri idan an ɗaura aure shikenan, don haka wannan ya rage naku, duk abin da za ku yi ku yi. Ana mana gorin miji ne? To bari ai ni ma zan shigo domin faɗan yau, idan mun samu interval zan shigo. Allah ba da sa'a, mun suka aje wayar. Daga gidan su Dr. Imran aka yanke ranar aure 28 ga watan Disamba, wanda kowa ya aminta da haka har su yaya, domin ba wani dogon shiri za mu sake ba. Kuɗin furnitures da na tura Kano ba a amsa ba, suna wurin su. Kayan electronics da muka saya a lokacin baya su ma suna nan an aje ba taɓa ba. Komi sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba za a ƙara. Sai dare ƙofa ya zo da mutane guda biyu don bashi da kunya, ya duba kayan wai ko da ba su cika ba a cike sauran. Kana suka kwashe. Anti Salma ta ce wai mun yarda ƙwallon mangoro mun huta da ƙuda. Shirye-shirye aka fara yi a ɓangarori daban-daban. Babu kama kafan yaro. Goggo Mairo aka damƙa ragamar haɗa lefe a hannunta. Ta ce ko sisin ɗanta ba za ta amsa ba, ita ce da alhakin haɗa komai a matsayinta na uwar ango. Waya ta buga wa mutanenta na Kano, ta faɗa musu irin kayan da take so, irin namu na gida Najeriya da na waje, a haɗa mata kafin ta shigo. Ta amshi namban Farida wurin Imran, wanda ya so Faridan ta zo har gida su gaisa. Fafur ta ce ita ba za ta iya zuwa ba, kunya take ji. Amma suna gaisawa a waya sosai da Goggo Mairo, wacce ta ja ta a jiki kamar ba ji surkuwanta ba. Waya ta yi mata tana so ta faɗa mata size nata na komi da irin abubuwa da take amfani da su, ta faɗa mata zata. Kunya ne ya kama ta, ta kasa magana. Goggo Mairo da ta fuskanci haka ta ce to ta turo mata a rubuce, suka yi sallama. Zama suka yi da Anti Salma suka tsara komai a sauƙaƙe ta tura mata. Shiyan nashi ba wani dogon gyara yake da buƙata ba, amma dole ya canza abubuwa da dama saboda zaɓin ran shi ce zai kawo wurin. Kware silin ɗin ya sa aka yi duka tare da kankare fentin duka, aka yi pop gaba ɗaya shiyan. Kicin aka saya cabinet mai ɗaukan hankali. Tiles ma gaba ɗaya ya sa aka canza wuri ya koma sabo fal gwanin ban sha'awa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kammala aiki aka rufe wurin. Sati ɗaya da fara shirye-shirye, Dr. Imran ya kawo ma Farida sabon waya fal a kwali mai mugun tsada, har da sabon layi wai ta canza. Dariya ta yi sosai ta ce layin nan nata da shi ta yi rijistan komai nata har bank, don haka yi haƙuri ta amfani da su duka biyu. Babu yadda iya da ita, haka ya haƙuri suka yi sallama saboda zai wuce inda ya washe gari. Interval ɗin kwana 2 Nafisa suka samu a makaranta, ta zo ba tare da sanar da kowa ba, sai ganin ta kawai aka yi. Murna wurin Anti Salma ba a magana, suka kulle a ɗaki ana ta zance. Nan suka ware kaya kala 12 cikin kayan da suka saya.
Suka saka a lokacin baya wanda dama ba su kai ga ɗinkawa ba aka fasa biki. Nan ƙasan layinsu suka zuba suka nufi Zaria Collection suka ba da ɗinki tare da faɗin lokacin da suke so. Daga nan suka nufi kasuwan atamfa cikin yar 4,000 suka saya turmi biyu za su yi anko Anti Salma, Nafisa, Ihsan na fitar bikin. Shirye-shirye babu kama kafan yaro ana ta yi ta ko'ina. Tafiyar Dr. Imran India na samu damar sakewa na yi shirye-shirye na hankali na kwance, waya dai kan muna yin shi akan lokaci. Bangaren mama ba a magana domin can za ta yi bikinta da 'yan uwanta saboda nan za a ɗaura aure. A can za a ɗaura aure. Nan mu za mu zo mu turo mu yi taron mu. Anti ta ce za a yi kamu sai walima bayan ɗaurin aure, saboda haka Dakta ya dawo za mu tafi Zuru ya gaishe da 'yan uwana, daga nan ne zan yi ban kwana da kowa da kowa a can ɗin. Kwanaki 4 rak ya ɗauka inda ya dawo gida domin ya zuba kuɗi sosai yadda za a mishi komai a sauƙaƙe ya dawo da wuri. 25 ga watan Nuwamba muka nufi Zuru a motar dakta tare da Barista Muhammad sai Dr. Kabir abokin shi. Kwana ɗaya za mu yi mu juyo saboda shirye-shiryen da muke yi a nan. Mama ta yi bajinta matuƙa domin ta shirya mana tarba na gani na faɗa. Sai da muka ci muka sha muka ƙoshi aka yi sallah sannan muka fito zaga dangi saboda gobe tun da safe za mu dawo. Duk gidan da muka tafi fatan alkhairi ake mana, suna yabawa da nagartan doctor, yaro mai zamani ga kyau da tarbiyya ga kuɗi masu gidan rana. A guest house suka yi lodging za su kwana, nan muka bar su da yake yamma ta yi sosai. Dakta ya dawo da mu gida yana yabawa da karamci irin na 'yan uwana. Da dare na kai musu abinci har inda suka sauka, bayan sun gama muka zauna cikin mota muka sha hira, ya dawo sani a gaba. Har zan shiga gida ya ce ki bacci sosai zaɓin raina, ba da safe za mu tafi ba sai Dr. Kabir ya shigo asibiti, akwai abokin shi da zai gani kamun nan mu wuce. Na amsa masa da mu kwana lafiya. Mun kai 12 na dare muna hira da mamata. Tana bani shawarwari akan zaman aure wanda sai da na zubar da hawaye sannan muka kwanta. Breakfast mai rai da lafiya na haɗa masa tare da cin kwalliya na samu abun hawa ya kai ni lokacin ko bacci ma basu tashi ba. Na rinka buga ƙofa suka buɗe. Ɗakin ciki ciki da falo ne, na zauna a falo suna ciki har suka yi wanka suka shirya. Na zuba wa kowa abin da yake so suka ci. Barista ya ce kai zaɓin raina, wannan irin girki mai daɗi haka. Barista ya ce kai zaɓin ranmu, wannan irin girki mai daɗi haka, gaskiya ni ma 'yar Zuru zan aura, a nema min wata. Dariya muka saka, Dr. Kabir ya ce ka riga ni furtawa ne amma abin da ke cikin zuciyata kenan, duk da ban tashi ƙara aure ba amma yanzu na dan na tashi da 'yan Zuru zan ƙara har guda biyu. Dr. Imran ya kalle ni, zaɓin raina, ƙyale su kawai, santi ne kawai ke damun su, shi yasa suke cewa 'yan matan Zuru za su aura. Ban ga laifinsu ba kuma kada ma ku damu, kowanne zai samu irin wacce yake so. Muna ta hira dai har suka gama na haɗa kayan. Dr. Imran ya ce me zai hana mu fita gaba ɗaya, ka fara shiga asibiti, daga nan mu isa wurin mama mu yi mata sallama sai mu kama hanya tun da yau dai barista zai koma Kaduna. Ka kawo shawara, dama kayan su na mota. Dr. Imran ya riko basket ɗin da na kawo abinci ya fito ya ba su ki muka nufi General Hospital na Zuru. Ko da muka isa taron mutane muka gani a harabar ana ta surutai. Dr. Kabir ya ce yanzu haka ɓarawo aka kama ko wani mara galihu ya rasu ko ya yi hatsari aka taru akan shi maimakon killace shi. Barista ya ce da gaskiyarsu, ka san criminal case sai hukuma ta shiga ciki kafin ma'aikatan lafiya su taɓa. Dr. Imran ya ce ignorance of hate matter kenan. Ni ban yarda da irin haka ba. Wai mutum na cikin mawuyacin hali a bar shi ya ce ya cikin jini saboda wani dalili na banza. Ban tofa komai ba a matsayina na mace a cikinsu, ba hurumina ba ne, shine dalilin da yasa na kame mutuncina. Ku fito mu shiga gaba ɗaya sai ku jira ni a ofis ɗin Dr. Jamilu ko? Kallo na Dr. Imran ya cikin so da ƙauna, zaɓi raina, za ki iya zama ciki ko kuma mu yi zaman mu a mota. Murmushi na yi, mu shiga kawai. Muna kotsa mutane wa zan gani saman gado? Fatima ce a lalace ta fita hayyacinta, daga ita sai zani da ɗan riga, daga zanin har gadon da take sama duk sun ɓaci da wasu ruwa masu kauri da wari har yana ɗiga ƙasa. Sai toshe hanci mutane suke da kallonta ake yi. Dr. Kabir ya ce subhanallah, mace ce fa ƙaramar yarinya ma aka bar ta kwance haka cikin discharge. Wani lebura ya ce ita ce ta kawo kanta saman acaɓa, babu wani ɗan uwanta kuma likita na ward round Shine aka ce ta faɗi sunanta a buɗe mata fayil, ko magana ba ta iyawa, aka bata nan har likitan ya gama a san abin da za a yi mata. Dr. Imran bai gane ba kwata-kwata idan aka yi la'akari da irin hotunan da ta tura mishi a wancan lokacin cikin kwalliya da shiga ta alfarma. Yanzu kam ta yi baki sosai, ta rame, don ko kuɗin man bleaching ma ina ga babu. Barista Muhammad ma bai gane ta ba kwata-kwata, duk da ba kallon tsabiya mata ba saboda warin da ruwan nan suke yi, sai ɗauke kai kawai yayi. Hawaye ya wanke min fuska, tuni babu wanda ya lura da halin da nake ciki. Dr. Kabir ya kalle ni, ya kalli Dr. Imran. Amma babba, amba babba, kai ya kamata ka yi handling case ɗin nan. From all indication kamar sexual transmitted infection ne fa. Yanzu haka a saurin aure aka mata da wani tsohon, don duniya ya goga mata tsiya. Ban gane me na faɗa ba wallahi. Ku yi haƙuri. Murmushi Dr. Imran ya yi sannan ya ce wannan case ɗin ya wuce STDI domin alamomin SY syphilis ne at late stage ma, wanda na yi imani yana iya damage brain, nerves, eyes ko heart nata. Zaro idanuwa ya domin ba fannin shi ba ne, shine dalilin da yasa bai san much about syphilis ba. Dan Allah dakta, ka yi wani abu akai kafin mu wuce. Ikon Allah, ta yaya ma zan mishi shishigi akan aikin shi? In dai Dr. Jamilu ne, ba shi da matsala, tare muka yi karatu, ka duba ta kawai. Yana magana na tura Fatima zuwa tiyata. Muna biye da su a baya, sai zancen zuci nake domin na yi imani da Allah da a ce Dr. Imran ya gane ko wace ce, na san ba zai taɓa ta ba. Har zai shiga tiyata ya juyo, zaɓin raina. Ki koma mota ki jira ni, kin ji? Na ce a'a, zan jira ka a nan. Ina share hawaye. Kusa da ni ya dawo, don Allah kada mu yi haka da ke, menene na kuka kuma? Ina ce saboda yarinyar nan ce. Na yi miki alƙawarin tallafa mata kafin mu fita. Na gode, na ce tare da zama nesa da barista. Tiyata ya shiga, Dr. Kabir ya nufa waɗin da aka ce Dr. Jamilu na ciki. Muna wurin suka dawo, a tare muka gaisa suka shiga tiyata. Wasu nurses guda biyu ne suka shiga tsaftace mata jiki ta hanyar goge wurin da abin gogewa. Amma sai ƙara ɓulɓulowa ruwan ke yi, ganin ba su san aikin ba ya sa Dr. Imran ya amsa ya fara cusa dunkule auduga cikin farjinta sosai, yana kwankwaso dattin ruwan kalar ɗorawa haɗe da jini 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 mai mugun yauƙi da wari. Sai da ya ɗauki kusan mintuna 10 yana ƙwaƙulowa, sannan ya naɗe auduga mai yawa ya cusa ciki domin ya tare wanda zai sake zubowa gaba. Aje ƙarfe da ya yi amfani da shi ne ya koma amfani da hannun shi da ke naɗe cikin safar hannu mai kauri, yana bulbular spirit a jikinta, yana murzawa da auduga har ya gama tsaftace mata jiki tas, sannan ya mata allurai masu kashe raɗaɗi da wani ƙwayar cuta da zai shiga gabanta. Ya ba nurse ɗin dama su sanya mata bula riga na asibiti a dawo da ita female medical ward. Fitowa suka yi a gaje, yana share zufa. Gashi ya sha shadda gwanin tausayi. Dr. Jamilu na mishi sannu da ƙoƙari domin dai ya san idan ta tashi ne sai dai ta kwana a bakin asibiti, babu abin da zai mata tunda dai bata zo da kowa ba. Ko da ma ta zo da wani, ba zai iya wahala da irin wannan lalura nata ba, a babban asibiti zai tura ta. Dr. Kabir ya ce Allah sarki, gashi ba a san ƴan uwanta ba ko? Dr. Imran ya ce gaskiya da ya kamata kan a neme su, domin akalla za a ɗauki sati 2 ana bata irin waɗannan treatment da na yi mata kafin ruwan su tsaya. Sannan dole za a mata wasu gwaji-gwaji domin a tabbatar cutar bata taɓa ƙwaƙwalwarta ba, zuciya ko kuma idanuwanta. Babban aiki kenan. Sannu da aiki muka yi musu, ya amsa cike da murmushi. Wata nurse ce ta zo wurin dakta, patient ɗin nan fa ta farka, tana ta fisge-fisge, sai surutai take, da alama ma ta samu panic attack. A hanzarce muka nufi ɗakin da take. To masu saurare kai. Gabaki ɗayansu ɗakin da Fatima take suka ɗunguma, ta dafe kanta sai ihu take haɗawa tana shure-shure kamar mai iska. Dr. Imran ya dafe kai, subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Subhanallah, wannan yarinya tana cikin hatsari. A guje Farida ta faɗa kanta ganin tana ƙoƙarin buga kanta da ƙarfe da aka jona ƙarin ruwa. Fatima, dan girman Allah kada ki kashe kanki, menene ke damun ki haka? Fatima, wayyo Allah. Cike da mamaki kowa ke kallanta, abin mamaki. Dama kin santa ne? Suka kwaso mata tambaya duka. Gyaɗa kai ne ina sharar ƙwalla, ƙawata ce, Fatima ce. What? Kada ki ce min bestie ce wannan.
Nurul Kalbi ita ce, na furta tare da sakin wani irin kuka mai sauti. Barista ya ce, Allah ke neman yin yadda ya so a inda ya so kuma a lokacin da ya so abu ya tabbata. Fatima ɗaya amai. Fatima ‘yar gayu mai shegen yanga da jan aji da iya wulaƙanta mutane ita ce Allah mai raka? Tuna irin wulakancin da ta yi mishi lokacinsa ya zo wurin kawai ya girgiza kai. Murmushin takaici ya subuce mishi bai sani ba. Dr. Imran cire safar hannunsa ya cike da ɓacin rai ya juya zai fita. Dr. Kabir ya riko shi. Menene haka, ambassador? Cikin ɓacin rai ya ce, abin da idanuwan kai gani, tare da jan tsaki ya fice abun shi zuwa mota. Ni ma bin bayan shi ne ina kuka. Fatima kuwa babu wanda ta gane a cikin mu saboda bata cikin hayyacinta, sai sambatu take tana zaro idanuwa kamar wata mahaukaciya. Dr. Kabir da Jamilu sun shiga ruɗani, sai kallon kallo suke yi. Barista ya ce, babu wani taimako da za a mata ne ta daina wannan abun? Allurar diazepam Dr. Imran, Dr. Jamilu ya tsira mata, wanda ba a ɗauki lokaci ba baccin wahala ya kwashe ta. Suka koma ofis ɗin Dr. Jamilu, Dr. Kabir ya ce, ya kamata mu bi bayan su, ka san halin amba da zuciya. Kyale su, ƙyale su, ƙyale su, na san komi kuma haka da ya shi ne daidai da, amma na san zaɓin ran shi za ta shawo kan shi. Ko da na isa wurin mota, yana kwance gidan baya kamar mai bacci. Shiga ne nima a karo na farko da na ɗaga kanshi na ɗaura saman cinyata ina shafawa a hankali, ni ma dai ƙarfin halin ne kawai nake yi. Gyara kwanciyar shi yayi sosai tare da riƙe hannuna ɗaya da ƙarfi yana sauƙi ajiyar zuciya. Zaɓin raina, me yasa kika mun haka? Me yasa? Kai haƙuri Nuru Kabe, Fatima na cikin wani hali, tana buƙatar taimako. Cike da sanyin murya ya ce, ‘yan uwa da suka fi kowa kusanci da ita sun yadda ita, bare mu? Gaskiya ba zan iya ci gaba da zama cikin asibitin nan ba, kawai su fito mu tafi. Yana ƙoƙarin kiransu a waya. Amshe wayar ne, don girman Allah Nuru Kabe ka taimaka mata, kada ka mata haka. Yanzu ka ɗauki alƙawari, ka ɗauki alƙawari fa yanzu yanzu ka ce zaka kula da ita. A lokacin ban san ko ita wace ce ba, shi yasa. Lokacin da ka kammala karatu aka ɗauke ka aiki, alƙawari kai za ka yi aiki tsakaninka da Allah, ba za ka dubi dukiya ko takaicin mutum ba, ko ka san mutum ko baka san shi ba, mugu ne ko azzalumi, musulmi ne ko ba musulmi ba, maƙiyanka ne ko masoyinka. Yanzu ka ɗauka Fatima, ka ɗauki Fatima a matsayin mara lafiya wacce baka taɓa sani ba, haka za ka ɗauke ta. Na san da haka, amma zaɓin raina ba zan iya ba ne, wallahi da na kalli fuskar abubuwa da dama da na kalli fuskanta suke damin. Dan Allah, dan Allah ki bar ni, ki bar ni. Ƙara marere cewa ne, Nurul Kalbi, kada ka manta musulmi ɗan uwan musulmi ne, yana da kyau ka manta abin da ya faru a baya. Wata rana an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa menene haƙuri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙuri shine juriya akan baƙin ciki, yin raha ga maki, barin mummunar zato, cire girman kai, karɓar uzuri a wurin da ka san baka da gaskiya. Haƙuri a inda kake da ƙarfin ramawa sai yafiya ga wanda ya cuce ka, ya cuce ka. Nurul Qalbi, me zai hana mu yi koyi da faɗin fiyayyen halitta? Rungume ne tsam a jikin shi, ana habbiki zaɓin raina. Allah ya miki albarka, ina matuƙar farin cikin samun salihar mace irinki a matsayin abokin rayuwata. Ana hubbika Nurul Qalbi. Amin amin, nagode, yanzu ka fito mu je ka duba ta. Rana na yi. Zaɓin raina na lalurar wannan yarinya ba abu ba ne wanda za a magance shi lokaci ɗaya. Dole sai an mata wasu 'yan gwaje-gwaje, har hoton ƙwaƙwalwanta sai an ɗauka an tabbatar cikin ƙwaƙwalwar bai samu matsala ba. A shagwaɓe na sake lafewa cikin jikin shi, Nurul Qalbi, me zai hana mu tafi da ita birnin Kebbi ka rinka duba ta anan? Jim yayi na ɗan lokaci. Zaɓin raina, kin san fa yanzu ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne. Bana da hurumin duba ta a kowane hospital. Amma ai Dr. Abubakar yana nan, idan aka kwantar da ita a sa Yahaya Memorial Hospital sai ka rinka kula da ita ko? Zaɓin raina, ba zan iya ba. Ko wannan da zan yi yanzu albarkacin ki ta ce, idan ba haka ba wallahi ba zan iya taimakawa muguwa kamar ta ba. Burin ba ta da burin da ya wuce ta ga bayana, duk wani masoyina ba ta san shi. Yanzu dai zan yi magana Dr. Jamilu ya rinka duba ta, ko dubu nawa ne za a biya shi kawai. Ba haka na so ba, amma yana ya na iya, dole ko a haka ma a barta an gode. Cike da farin ciki muka dawo, yana riƙe da hannuna muka koma ɗakin da take, amma ba sa ciki sai bacci take. Ɗauke kai yayi domin baya ko son kallon fuskanta. Kiran barista ya a waya ya faɗa mishi ofis ɗin muka isa. Sai kallon kallo Suke bin mu da shi cike da tausaya, domin barista ya ba su labarin makirci da Fatima ta haɗa, iya saninsa abin da ya sani. Kujeran da barista ke zaune ya bani na zauna, Dr. Imran ya zauna hannun kujera, har a lokacin hannuna cikin nashi. Mun shiga wurinta, naga ta samu bacci. Dr. Jamilu ya mata allura saboda babu wani taimako da zai iya bata a wannan lokaci. Dariya barista ya saka mana, wani abu sai mace. Na yi imani da Allah yadda an ke da mugun zuciya, idan da mu ne muka mishi magana ya kuka ya kula da ita, ɗauka zai duk duniya ba shi da maƙiyi irin mu, sai gashi cikin lokaci ƙalilan ya dawo. Kowa ma murmushi yayi, ni kam na gode. Sai na danne kaina a ƙasa kawai. Dr. Imran ya dubi agogon hannun shi. Dr. Jamilu, za mu bar yarinyar na a ƙarƙashin kulawarka saboda tafiya za mu yi. Amma ka san ni ɗaya ne theatre doctor a hospital ɗin nan ko? Ga marasa lafiya da dama kuma muna da ƙarancin ma'aikata. Me zai hana ka yi mu yi referring nata zuwa medical center Birnin Kebbi? A'a, Dr. Jamilu, kana medical doctor kuma kana ƙoƙarin yin raki? Cancantar ka aka duba aka baka shugaban wannan asibiti. Yanzu idan tare take da ƴan uwanta haka zaka dubi tsabar idanuwansu ka ce baka da abin da zaka mata saboda matsalar yafi ƙarfinka? Ka duba fa a matsayinka na babba duka. Haba, wannan babban ƙalubale ne a gare ka a matsayinka na babban likita wanda na yi imani da Allah babu aikin da zai gagare ka. Matsalar wannan yarinya sexual transmitted infection, syphilis, wanda na san ba sabon abu ba ne a wurinka, kawai dai dan kaga ta zo ne a kaskance ne shine kake kyankyamin kulawa da ita ko? Bandar na kuɗi ya fitar cikin aljihun shi, 50,000 ne, ka fara da su, idan ba su isa ba ka yi magana, Dr. Kabir zai turo maka wasu. Idan ta farfaɗo za a ɗibi jini, bayan gida, fitsari, yawu da majina domin a yi mata duk wani gwaji da ya kamata tun daga kan blood group, hemoglobin estimation, genotype, malaria test, Widal test, HIV test da dai sauran abubuwan da ya kamata dai a yi wanda karatun asibiti ne, wanda dan kar 'yan boko irin namu su gane me aka faɗa. Kun san cewa ba a faɗa HIV na ma ba haka ake rubuta a asibiti ba, masu zuwa test ɗin sun sani. Ba HIV ake saka ba, kun zo kun saka HIV, ke ma na kama kilima. Dole a rinka ɗaukar blood pressure nata kullum domin a gane yanayin ba hawan shi da kuma sauka. Idanuwanta sai an tura ta eye center a tabbatar suna lafiya. Kawai dai kai abin da ya kamata dai, ba aikinka nake son koya maka ba. Na san ka sani, kawai dai ina ƙara tunatar da kai ne. Don girman Allah kullum a rinka tsaftace mata jiki har sati 2, sannan a ɗaura ta akan antibiotics. Ka ɗauki kuɗinka, Dr. Imran, ko yanzu na ƙaru da kai sosai, insha Allah zan yi bakin ƙoƙari na wurin ganin ta samu lafiya. Amma don Allah a sanar da 'yan uwanta tare da janyo hankalinsu akan halin da take ciki. Kallo na Dr. Imran yayi, zaɓin raina, kin san gidan su wannan yarinyar ne? Eh, na bashi amsa taƙaice. Za mu biya idan mun tashi lafiya. Murmushi na yi. A'a, idan sun tashi tafiya ne, ni kuma mana sarkin azarbaɓe. Saboda haka duka duka anan zan dakata, ba don komai ba saboda akwai wani ɗan abin da ya zo zai ƙoƙarin giftawa, kar ya gifta ban ɗan yi surutu ba. Masu saurare, ku yi haƙuri fa da shirme na da kuma ƙoƙari na da kuma rashin faranta muku ta wani ɓangaren. Saboda haka shi rashin lafiya ba sai ya zamto infection ba wanda ya zamto ruwan dare mata da maza, amma na mata dalilin da ya sa fi muni su wurin nasu, kun gane ai, ba siririn wuri ba ne wanda yake fito da in kika fitsari ko kuma abu ya ɗan fito, kawai iya bakin gurin ne an wanke shi kenan. Ita mace wuri ne mai ɗan faɗi wanda daga zarar ruwa ya taɓa ko wani abu ya taɓa ya ɗan jiƙa, to zai daskare a wurin, ko wani mai ɗan danƙo danƙo da sauransu, duk abin da ya fito. Shi yasa nasu yake worse, yake chronic, sai ya zamto ya fi na ko a kowa illa. To har kullum dai daktocin da masu ba da shawarwarin da komai ba sa wuce maganar tsafta. Tsaftace jikin ɗin shine wanda ya fi komai kariya, don duk wani allura zai je ne ta jini ta ciki. Amma wannan da ya zo fita kuma ya sake haɗu da ruwa da fan da wawaye ya ƙara ya manne a jikinki. Ha, to bai fita ba kenan ai. An koro shi ya fita kuma sai ya sake zama, an raka baƙo ya dawo. Don haka a kiyaye. Saboda haka wannan takaitacce ne da ni muku wanda ba kowa ne zai gane ba sai na feɗe masa biri har wutsiya. To in kina son feɗe miki biri har wutsiya kuma, ki subscribing tashan Matan Aure TV don magance matsalolin matan aure da ma 'yan mata har da ma wasu mazan. Amma dai mata sun fi yawa.